Malam Mustapha, barkanka da zuwa.
Sai barkan mu juna, sannun ku.
To, ka san cewa duk wanda ya zo a wannan shiri namu na bako na musamman, lallai baƙon ne na musamman. Muna ji da shi a wannan gidan talabijin namu.
Kuma na gode sosai.
To, ya za ka fasalta mun wannan matsalar tsaron da ta addabe mu a nan ƙasar mu Najeriya da kuma nan gida Katsina?
Da Masari bane gwamnan Katsina. A ɗauka cewa ni Mustapha Raɗani ne gwamnan Katsina yau. Me zan yi wanda ya wuce irin abin da gwamna ya yi? Ai iyakar role ɗin da gwamna zai iya bada a matsayin shi na chief security officer shine yi coordinating al'amuran tsaro a jiha. To, na ɗaya ko cikin coordination ɗin nan yana haɗa kan jami'an tsaron nan na DSS da 'yan sanda da sojoji da civil defense da sauransu, waɗanda control ɗinsu ba hannun shi yake ba, kuɗinsu ba hannun shi yake ba, makamai ba shi ke iya sayan makamai ya ba su ba. Duk wannan aiki ne na federal government. Jihar Katsina muna da SA security wanda ya san abin da yake. Ina tabbatar maka in kika je Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi, ba su da SA security irin yadda Katsina ke da nasu. To, kiran da zan ma al'umma shine, wannan gidan talabijin na Click TV namu ne kuma naku ne. Ina kira ga al'umma, duk waɗanda suke da wani korafi ko wata shawara ko wani abu, su garzayo directly zuwa wannan gidan talabijin din, su sanar da shugabannin gidan talabijin din don a sanar da gwamnati ko kuma wata hukuma mafi kusa ga irin matsalolin da al'umma ke da su.
To, Malam Mustapha, mun gode. To, masu kallon mu, yanzu muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna bakin mu na musamman. A madadin waɗanda suka shirya wannan shiri da kuma ni Rukayya Aliyu Jibiya da na gabatar muku, ina ce muku kasance da ni a sati na gaba a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 10 na safe domin jin yadda wannan shiri namu zai dinga.